A cikin ranar 12 ga watan Afrilu ɗin shekarar 1861, ƙasar Amurka ta gamu da wani mummunan cikas waɗanda miliyoyin 'yan ƙasar suka shaida mummunan ranar da ba su taɓa ganin irinta ba a tarihin kafuwar Amurka. Ƙasar ta Amerika ta faɗa mummunan yaƙin basasa na cikin gida, wanda yaƙin abin da ya asasa yaƙin shine silar lallacewar shugabanci da kuma rarrabuwar kan ƙabilu da kuma kudanci da arewacin ƙasar Amerika, wanda wasu ke ganin cewa ana yin abin da ake yi a cikin mulkin ƙasar wanda ba a tafiya tare da su, tare kuma da rikicin addinai. Wannan dalilin shine ya haddasa yaƙin basasa a ƙasar Amerika, yaƙin da ya jefa ƙasar ta kusa wargajewa ga baki ɗayanta. To sai dai tsayin daka da shugaban ƙasar na lokacin ya yi, wanda ya ayyana cewa duk ƙasar da aka samu ta kasance da hannu a cikin tallafawa wani yanki na daga waɗanda suke fafatawa a yaƙin cikin gidan na basasa na ƙasar Amerika, to za a ayyana abin a matsayin tsinduma yaƙi da ƙasar ta Amerika kai tsaye. Abraham Lincoln shine shugaban ƙasar ta Amerika wanda ya kasance yana riƙe da fawar ƙasar a lokacin. Ya mulki ƙasar Amerika cikin shekarar 1861 kafin fara yaƙin basasa da kuma izuwa ƙarshen shekarar 1865, lokacin da aka ayyana sojojin da suke jan tarayyar ƙasar sun ajiye makamansu tare da miƙa wuya biyo bayan yaƙin da ake gwabzawa wanda ya jawo asarar mutane aƙalla mutum 850,000, kusan adadin mutum miliyan 1 sun rasa ransu a cikin yaƙin cikin gida na basasa da ya ɓarke a ƙasar Amerika. Yaƙin ya zo ƙarshe ne lokacin da janar ɗin soja wato Robert E. Lee, wanda shi ne yake jagorantar sojojin gwamnati gurin ganin an murƙushe masu tada ƙayar baya, wato ƙabilun da ba su amince da yanayin tafiyar ƙasar suke son kawo rabuwarta a lokacin ba, ya miƙa wuya a ƙarshen shekarar na 1865, inda ya ajiye makamansa tare da yin mubaya'a ga dakarun juyin juya hali na ƙasar masu ganin an kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar wanda yake kai a lokacin, wato Abraham Lincoln. To sai dai bayanai sun tabbatar da bayan kawo ƙarshen yaƙin fa an yi wa shugaban ƙasar ta America wato Abraham Lincoln kisan gilla, wato assassinating ɗinsa aka yi, ba mutuwar Allah da Annabi ya yi ba, wanda hakan a ƙarshe ya kawo ƙarshen yaƙin, inda ƙasar America aka shaida ta yi rashin aƙalla mutum 850,000 a cikin yaƙin. Hatta sojojin fa da suka tsira a yaƙin, a cikin mutum 16 sai an samu mutum ɗaya mai lalurar ko ne taɓin hankali ko kuma rasa wata gaba ta jikinsa. Masana dai hasashe a tarihi sun tabbatar da cewa ƙasar Amerika ba taɓa fuskantar mummunan lokaci a cikin tarihinta ba fiye da lokacin yaƙin basasa wanda ya faru a shekarar 1861 zuwa ƙarshen shekarar 1865, ƙarshen abin da ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Abraham Lincoln na ƙasar ta Amurka. Mahukunta dai a ƙasar ta Amerika tare da masu bincike suna tunawa da shugaban ƙasar Amerika na lokacin wato Abraham Lincoln a matsayin wanda ya miƙa sarandar ƙasar Amerika, wanda ya nuna cewa ƙasar Amerika ta gaza a cikin yaƙin cikin gida da ya faru, inda ya ayyana gwamnati ta miƙa wuya. Sannan kuma ta wani ɓangaren ana tunawa da shi a matsayin wanda ya taka muhimmiyar rawa gurin kawo ƙarshen ƙangin bauta a cikin ƙasar ta Amerika.